Amso, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanku da zuwa Arewa Cyber Academy. Sunana Fulani, wanda aka fi sani da Umaransi a duniyar intanet. Okay. So, wannan shine number wayar mu. Idan kuna so za ku tambaye mu wani abu kai tsaye game da darasin da muka tattauna, ko kuma kuna da tambayoyi da suka shige muku kuna so ku tambaye mu akan WhatsApp ba da kira ba, okay? So, wannan shine email address namu in case ko da kun kira mu ba ku same mu ba. So, a yau wannan darasin da muka ɗauko mai wannan playlist da za mu ɗauko muku, wanda zan iya kira shi da course, wani cyber security roadmap ne, ko kuma in ce wannan bidiyon zai tsaya a matsayin cyber security roadmap, wanda insha Allah za mu gaya muku me ya kamata ku fahimta ko kuma me ya kamata ku karanta idan kuna son ku zama ƙwararru a harkar cyber security, okay? Ga hanyar sanin tsaron nan kamar yadda kuke gani, mun yi rubuta muku shi in case yadda zai muku sauƙin fahimta, kuma za mu ajiye link na wannan PDF wanda muka yi amfani da shi a wannan video a ƙarƙashin wannan video. Idan kuna so za ku je ku downloading ku karanta da kanku, okay? So bayan nan ku taimaka mana ku yi subscription na wannan YouTube channel domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku bidiyoyi masu amfani. Okay, so abu na ɗaya da ya kamata ka fahimta shine computer basics. Menene computer basics? Kafin ka zama haka, dole ne ka san yadda computer take numfashi, ka koyi yadda take sarrafa bayanai, ya suke shiga, ya suke fita, menene amfanin devices da suke connected da computer, kamar irin su irin hard disk, SSD, wanda suna ɓangaren adana bayanai, ko kuma irin ALU, wato arithmetic and logic unit, wanda yake tsayawa ƙarƙashin processing, wanda wannan devices insha Allah idan kuka yi subscription na wannan channel, bidiyon mu za su dinga zuwa muku na computer basics. Za mu gaya muku computer basics ko da a ce kai baka san komai a ɓangaren computer ba, okay? So ya ba mu misali, ya ce ka yi tunanin computer kamar gini ne, operating system shine harsashen ginin, okay? Yanzu misali idan ka gina gidanka, so abin da zai ƙayatar da shi ko kuma abin da zai sa shi ya dinga aiki kamar bayan an kammala ginin, yadda zai kai matakin a shiga cikin shi, to shine operating systems. Misali zan yi muku bayan wannan misalin nashi, ka ɗauka operating systems kamar ruhi ne na mutum, ga gangar jiki ga ruhi, okay? So idan ruhi na mutum baya kusa, gangar jiki ba zai motsa ba. Kamar ga in kana bacci jikinka baya motsi saboda ruhin baya kusa, okay? Haka ma kwamfuta take. Akwai ruhin kwamfuta wanda shine operating systems, akwai kuma gangar jikinta wanda shine irin hardware physical devices kenan. So a ruhin kwamfuta muna da Windows computer, wanda muna da irin Windows 8, Windows 9, wanda su ne aka fi sani a yau da kullum. Sai kuma Linux operating systems, wanda su kuma Linux kwamfutoci ne da aka kirkire su domin su ba sauran kwamfutoci kariya, ko kuma masu ba da kariya ke amfani da su domin tsare bayanai a duniyar intanet. Linux operating systems mafi yawanci ana amfani da su ne domin a tura bayanai a duniyar gizo, okay? So sai kuma ɓangaren sadarwa, wato networking kenan. Cyber security duk game da sadarwa ne, dole ka san yadda kowa ke haɗa kai a yanar gizo, okay? Ya wannan kwamfuta take connecting da wata kwamfuta, wasu port ake bi, wasu matakai ake bi domin a adana bayanai ko kuma a tura bayanai a duniyar intanet. Shi ma zai taimaka maka sosai. Shi ma insha Allah idan kuka yi subscription za ku kalli bidiyon mu na networking from A to Z, duk abin da ya kamata ku sani, ya IP address yake aiki, bit nawa yake da shi, ya suke ɗaukan bayanai da kuma sauran bayanai insha Allah a cikin wannan channel, okay? So sai a mataki na uku shine koyon rubuta code, wato Python. Python shine babban mataki, kuma in ce babban makami mai tsaro. Yana taimaka maka don yin ayyuka cikin sauri kamar irin automations. Kamar abin da ake kira automation shine tools ɗin da ake amfani da su na hacking, kamar wanda za ga idan ka yi running an riga an jera su ɗaya bayan ɗaya, suna baka bayanan cewa idan ka shigar da kaza a ba an riga an saita wannan sharuɗan cewa idan mai amfani da su ya ce kaza, ku ce mai kaza, idan aka ce kaza. So shine automation wanda zai abu da kanshi automatically, okay? Code kamar girke-girke ne, kana rubuta yadda kake son abinci aikin ya fito, okay? Kaman a ce a misalin da muka bayar nan shine kaman code ɗin kai kake tsara abin da kake so ya zama. Misali kamar kai ne kake dafa abinci, kana son ya yi gishiri sosai, to kai zaka sa gishirin. Kana son ya yi irin daɗi sosai, to kai zaka sa kayayyakin da za su sa su yi daɗi. So shi ma a Python programming haka ne, duk abin da kaga Python ya baka, so kai ka shigar da abun kamin ya baka shi, okay? So sai kariya da hare-hare, wato security. Koyi dabarun masu laifi da ke amfani da su don hari, yadda za ka kare mutane, okay? Kamar irin ana son ka koyi dabaru irin na ethical hackers kenan, yadda ethical hackers ke tunani ta yadda za ka iya kare mutane.